Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zainazan, mallakar Jamila Umar Janab. Su Mama Safiya da Mom Ikilima suka taya Umma kama Zaina, suka raka su har harabar gidan inda direban Abba ke jiran su. Zarina ma ta goya ‘yarta ta bi su, ta bi su Umma. Su baban Kaduna duk suna waje, nan suka yi sallama, kowanne ba farin ciki amma da sauƙi ba kamar ɗazu ba. Abba ya kalli Umma yana faɗin, "Fatima, har yanzu jikin Halimar ne?" Kai Umma ta ɗaga mai tana jin taruwar ƙwalla. Saman goshinta ya taɓa, wanda ya sa ta buɗe koɗaɗɗun idanuwanta tana kallonsa. Cikin tausayawa yake faɗin, "Sannu Halima, sannu, kin ji ko? Ni ma haƙurin zan baki, Allah ya kiyaye kawai." Yake faɗa haka su baban Kaduna sallama suka yi suka shiga mota. Nena dai ba baki, sai dai kaga ta yi shiru kawai tana kallon mutane, abin ya dake ta sosai. Ko da su Umma suka koma gida sun iske Sadiq ya koma. Labari kuma tuni ya kai ma Zainab, tunda Sadiq da ya dawo yake faɗa mata, ita ma ta ci kuka, bata ma ƙara jin wani kukan ba sai da ta ga shigowar su Umma. Haka ta zo ta rungume Nene tana kuka, gefe ɗaya kuma tana kallon Umma da ke riƙe da Zaina wacce ke kuka ƙasa-ƙasa. Ɗakin su ita da Zafira Umma ta kaita, ita da Zafira da Nene. Abba kuma ya wuce ɗakinsa. Kwantar da ita suka yi suna mata sannu, jin jikinta yayi zafi. Zarina ce ta ɗago tana faɗin, "Umma, ko zan kira aboki Haddir ne ya zo ya duba ta? Wannan zazzaɓin yayi yawa a jikinta." Numfashi Umma ta sauke tana faɗin, "Kira shi in zaki same shi." Ta faɗa tana kallon Zaina wacce ke ƙara shiga cikin bargo tana ƙudindine kanta. Jin za a kira Haddir yasa ta ɗago kanta da idanuwanta da suka kumbura ta ce, "A'a Umma, kada ki kira kowa. Ki bani Panadol kawai, domin wannan ciwon da nake ji a cikin ƙirjina ba shi da magani har abada." Ta faɗa wasu tagwayen hawaye na zubo mata kafin ta koma ta kwanta tana mai da numfashi. Umma ta daɗe tana kallon ta bata yi magana ba. Nena ta kaɗa kai tana faɗin, "Dole a zo a duba ki Sadiya, dare muke gudu. Dama ba maganin damuwarki za a baki ba. Na lafiyarki ce, domin damuwa ko mu ba mu da maganinta, sai haƙuri kawai." Zarina ta ajiye jakar Zaina wacce ta tattaro mata daga gidan Alhaji Tsoho. Nan gefen gado jakarta ta ɗauko tana laliban wayarta. Cikin ƙaramar jakarta take faɗin, "Kuma Nena, zazzaɓin yayi yawa fa." Hannu Umma ta ɗaga ma Zarina tana faɗin, "Ƙyale ta Zarina, a yi mata abin da take so. Ina jin tausayinta fiye da yadda nake jin tausayin kaina. Bari na yi sallan magariba na zo na taimaka mata ta yi sallah, ta yi wanka, sai na bata maganin ta kwanta." Ba su yi mata gaddama ba suka fice daga ɗakin. Umma dai ƙofar toilet ta tura ta shiga, ta ɗauro alwala ta yi sallah, ta tada Zaina wacce zazzaɓin ya ƙara yin zafi. Ta kai ta toilet ta taimaka mata ta yi wanka. Ta zo ta taimaka mata ta zura mata wata doguwar riga. Umma ta kasa daina jin wani iri game da kukan da Zaina ke yi, ta kasa ma lallashinta, da ƙyar ta saka ta ta yi sallah a zaune kamar ta kife. Fita ta yi zuwa kicin ta iske Zainab na haɗa fruit salad. Shi ta ɗiba ta kai ma Zaina, da ƙyar ta iya bata ta yi cokali 5 ta kau da kai. Allah ya sa bata yi aman ba wannan karan. Ta ɓalla mata Panadol ta bata ta sha, ta koma ta kwanta. Faɗi take, "Umma, rufa min bargo, sanyi nake ji, sanyi nake ji Umma." Haƙoranta na haɗuwa. Rufa mata ta yi tana tofa mata addu'a, bata bar ta ba sai da ta ga makyarkyatar ya ragu kamar za ta yi bacci. Kana ta fita zuwa nata ɗakin ta yi wanka. Lokacin ana kiran sallar isha. Kan sallayarta ta zauna kawai domin gaba ɗaya gidan yau ba daɗi. Nena ma na ɗakinta, haka ma Abba. Zarina ma tana ɗakin da take sauka. Ita da Jalal, Zainab kuma da su Saudat suna falo, duk da su yara ne ba su san komai ba, sun fahimci gidan ba kamar yadda yake ba. Sadiq ma yana ɗakinsa, ba ka jin motsin kowa. Babu wanda ma ya nemi wani abu. Zainab ce ta yi tunanin haɗa fruit salad saboda ruwa-ruwa ne zai yi daɗin sha. Wanda Umma ta ba ma Zaina ko kicin ɗin ba wanda ya kalla. Zarina ko tana ɗakin da take sauka, bayan ta yi wanka ta yi sallah ta kira Haddir, sai da ta yi mai kira biyu ya ɗauka, sama-sama suka gaisa take tambaye shi yana ina. Ya ce mata yana cikin asibiti. Cikin jimami ta ce, "Ina Zan?" Ya ba ta amsa da bai sani ba, tun da ya fita da mota ɗazu bai ƙara ganinsa ba. Kuka ne ya ci ƙarfinta ta yanke kiran shi, shi kanshi Haddir kukan yake tun ɗazu. Ya zo cikin asibitin ya ƙulle kanshi cikin ofis ɗinsa yana ta kuka, kukan tausayin iyayensu da Zan ɗin shi. Shi kansa da kuma uwa uba Zaina wacce yake tunanin wani hali take ciki yanzu. Shi kanshi yayi kuka kan wannan lamarin, ballantana ita.
Zain kuwa tun da ya koma gida ya shiga cikin bedroom ɗinsu ya kulle kansa ya zauna a ƙasa ya haɗe kai da gwiwa ya dinga rabzar kuka, kukan da ya daɗe bai yi kamar sa ba, ba ma zai iya tuna rabonsa da ya zubar da hawaye ba, duk da ya kasance mai taurin zuciya. Ba ƙaramin abu bane zai saka ka ga yana kuka. Ko lokacin suna yara Haddir ya fi shi rauni, shi iya wutar rauninsa sai dai idanuwansa su kaɗa, su yi jajir, jijiyoyin kansa su tashi raɗau kamar mai wani cuta. Yau gashi rana ta zo da ya zauna yana ta kuka, kukan tausayin kansa da kukan kunyar iyayensa, uwa uba kuma kunyar Zainarsa. Da wani ido zai kalli First Love ya gaya mata duk waɗannan abubuwan sun faru? Ya sani yanzu lokaci ya ƙure mai, ƙaryarsa kuma ta gama ƙarewa. Haka ya kwana cikin wannan halin, bai iya cin komai a cikinsa ba, wayarsa kuma rashin caji ya sa ta mutu. Ruwa kaɗai yake saka ma cikinsa. Kafin safe wani mugun zazzaɓi ya rufe shi, ga ciwon kai, da ƙyar ya iya tashi yayi sallar asuba, ya koma ya ƙudundune kan gado yana rawar sanyi. A ɓangaren Dina kuwa tana kwance kan makeken gadonta misalin ƙarfe 9:30 na safe, tun baccin jiya bata tashi ba. Sallah ma sai wajen ƙarfe 7 na safe ta tashi ta yi ta. Ita ma ɗin domin Hajiya Batula ta zo ta matsa mata ne. Kasala take ji da kuma tsinkewar miyau. Don ma Allah ya taimake ta cikin bai mata laulayi sosai, ballantana ta wahala, ko amai ba sosai take yi ba, sai ta ji yunwa, in ta ci abincin sai ta dawo da shi. Hankalinta kwance take barcinta, ringing ɗin wayarta ya tayar da ita daga barcin, salama da farin ciki da take yi, ɗagowa ta yi lokaci ɗaya da ƙaramin tsaki kafin ta jawo wayar da ke gefenta, domin ɗazu da asuba sun yi magana da Ummi Maimuna. Tana ganin Zakiya ce ke kiranta, ta ɗaga da sauri tana faɗin, "Yanzu fa nake cewa in na tashi zan kira ki." Daga can ɓangaren Zakiya ta saki dariyar nishaɗi tana faɗin, "Kaga manya-manya maganin ƙanana, Mrs. Zain Usman Abubakar Saulawa, barka da safiya." Murmushin jin daɗi Dina ta saki kafin ta ce, "Barkanmu, ya gajiyan jiya?" Zakiya ta ce, "Gajiya ta bi jiki, ya ƙarfin jikinki? Ki dinga kula da kanki Dina, kin san a yanzu wannan cikin shine fa makaminmu." Dina ta yamutsa fuska tana faɗin, "Wai yanzu haihuwarsa zan yi? Allah ban shirya haihuwa yanzu ba Zakiya." Zakiya ta ce, "Ya zama dole kuwa Hajiya, kina ganin ba domin cikin nan ba akwai wani uzurin da danginsa za su karɓa ne ballantana har su dube ki? Ki ma dawo cikin hayyacinki." Dina ta kau da zancen da faɗin, "Hmm kawai." Zakiya ta ce, "Na kira ki ne na gaya miki na cika wa Dr. Imran alƙawarinsa daren jiya, duka nashi ne, bai ma jima da tafiya ba. Gaskiya zan ɗan raka da gayen, ya san harka, ya fi waɗannan tsofaffin da dama. Can basir da girma ya gama cutar da su." Baki Dina ta saki tana faɗin, "Kai Zakiya, dan Allah ki bar wannan maganar. Ni da nake so ke ma ki fidda wani ki aura, duka mu bar rayuwar barikin nan." Zakiya ta ce, "Wa zai yi aure wai ni? A'a wallahi. Ko baba ya gaji da maganarsa ya ƙyale ni, ba yanzu zan yi aure ba Dina. Domin har yanzu ban samu wanda ya yi daidai da ni ba, na fi son na auri wanda bai san komai ba, na aure shi mu yi ta shan soyayyar mu." Dina ta riƙe baki tana faɗin, "A ina zaki samu wani ustaz?" Zakiya ta ce, "A cikin gari mana, kina mamaki ne? Kar ki manta, bawa baya cire rai da rahamar Ubangijinsa." Zina ta ce, "Tsiyana da ke, kina sani amma kina take sanin." Zakiya ta ce, "Mutane nawa ne a cikin duniyan nan suna sani kan abu kuma suke takewa? Ke duniyan nan fa cike take da mutane daban-daban, masu aikata laifin ma sun fi kowa sani. Ni ƙyale ni, na fi jin daɗin rayuwata a haka. Kin ganni nan, ke kaɗai da kika ga za ki iya auren shi kenan." Dina ta ce, "Allah ya shirye ki Zakiya." Zakiya ta amsa da amin. Har Zakiyan za ta kashe wayarta Dina ta ce, "Wai ni ya matsayin matarsa ne yanzu? Ni fa ta fi tsaya min a rai, kuma ta yaya zan koma gidansu da zama? Kina ganin ba matsala?" Zakiya ta ce, "Ai yanzu bai da wata mata bayan ke, a gaban idanuwanki kika ga abin da ya faru. Na tabbata kowaye zai saka baki ba za ta saurare shi ba. Wannan first love ɗin ya ƙare daga jiya ina gaya miki. Maganar zuwa gidansu kuma yayi daidai. Kin ga kin samu hanyar kusanci da Zan kenan da duka ahalinsa, kuma ba shi da wani ikon wulaƙanta ki tunda kina gaban iyayensa ne, uwa uba kuma Alhaji Tsoho ba zai bari wani ya tozarta ki ba." Dina ta ce, "Haka ne, da farko ina jin tsoron haɗuwa da Zan. Gabana na ta faɗuwa." Zakiya ta ce, "Babu abin da ya isa ya yi miki, yanzu ma ba ta ke yake ba, yana ta kan shi ne.
Ki share shi, kar ma ki kira shi. In kin koma gidansu dole ku haɗu, kuma lokacin ba shi da wata mafita. Dina ta gyaɗa kai alamun gamsuwa. Da sauri Zakiya ta ce, "Sai mun sake magana." Daga nan suka yanke kiran. Miƙa Dina ta yi kafin ta yaye bargon da ke jikinta. Ta zuro kafarta wajen slippers ɗin da ke bakin gadon, ta zura ta faɗa toilet. Da farko tana cikin damuwar ta ya za ta iya rayuwa a wani gidan da ba nasu ba, amma maganganun Zakiya ya sa duk wani fargaba ya gushe mata. A ɓangaren Zaina kuwa, zuwa safiya sai zazzaɓin jikin ya ragu, ta ji sauƙi sosai har tashi da kanta ta yi wanka, ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Umma a ɗakin ta kwana tare da ita, dukkansu suna jere kan darduma. Bayan sun idar da sallah, kowanne a cikin ransa abubuwa da dama yake sakawa. Umma azkar take yi, amma rabin hankalinta baya jikinta. Ta tafi duniyar tunani. In ta tuna abubuwan da suka faru jiya sai ta ji tsinkewar zuciya da kuma raunin rai. Gaba ɗaya abin ya faru ne wanda ba su taɓa tsammani ba. Tunda take bata taɓa kawo wa Zain wannan lalacewar ba, ta sani ita ta haifi Zain kuma soyayyar uwa da ɗanta na musamman ne, amma ko a fili bata taɓa nuna wata alamar da za a fahimci Zain ɗanta ba ne, bata taɓa damuwa da sha'aninsa ba, komai nashi ne na ce. Ita Halima ita ce ‘yarta domin ita ta riƙe ta tun tana ƙaramarta har zuwa yau. Tana jin ɗacin damuwar da take ciki domin wata shaƙuwa ce tsakaninsu kamar ta uwar da ta haifi ‘yarta da cikinta. A yanzu ta fi ɗora duka laifin kan Zain. A yayin da gefe ɗaya kuma take matuƙar tausayin Zaina. A yanzu ma haka ita take tunani, tana tunanin wani hali kuma za ta shiga a gaba. Tana tausayinta domin ta fi kowa sanin yadda Zaina ta fi yarda da Zain fiye da kowa a duniya. Ta so shi tun bata san kanta ba, tana fatan Allah ya sa zuciyarta ta yi juriya wajen ɗaukar wannan al'amarin. Kallonta ta maida kan Zaina wacce ta ƙura ma gabanta ido. Ga carbi a hannunta tana ja, amma ba wai ta san abin da take faɗa ba ne. Hawaye ne wasu na korar wasu suke zubo mata, gani take kamar a mafarki abubuwan suka faru. In ta rintse ido da ta buɗe kuma sai ta gasgata abin da ya faru yau, wai First Love ne ya yi ma wata mace ciki ba ita ba, macen ma ba wata mai daraja ba, karuwa wacce ya ajiye suna zaman daduro. Wannan abin ya fi komai yi mata ciwo da nauyi a ƙirjinta. Ji take kamar zuciyarta za ta fashe, tana jin wani zafi-zafi yana fito mata daga ƙasar ranta. Tana jin a duniya kuma wa za ta ƙara ba mai yardarta, tunda wanda ta fi kowa yarda da shi yau ya ci amanarta, wanda ya fi kowa saninta da sanin rauninta yau ya yi sanadiyar rauninta ya bayyana. Tana jin kamar ta mutu ta huta da wannan baƙin cikin da ya ziyarce ta daga jiya zuwa yau. Umma ce ta dafa kafaɗarta lokaci ɗaya tana faɗin, "Zaina." Cikin wani yanayi na karaya da tausayi, juyowa ta yi tana kallonta, idanuwanta na zubar da ƙwalla. Ganin Umma ya sa rauninta ya ƙaru, kawai sai ta faɗa jikinta tana sakin kukanta. Umma ta riƙe ta tana lallashinta, ita ma kukan zucin take amma tana ƙoƙarin danne shi saboda kar ta ƙara raunana wa Halima zuciya. Sai da ta yi kukanta ya ishe ta kana ta ɗaga ta, Umma ta ɗago ta tana share mata hawaye cikin sigar lallashi. Take faɗin, "Kin ga baki da lafiya, ki daina wannan kukan, kin ji ko? Jikinki da zazzaɓi har yanzu, kada ki ƙara ɗaukan zafi." Tana kallon Umma da rinannun idanuwanta ta ce, "Umma, dan Allah, a zamana da ya Zan akwai abin da na rage shi da shi ne? Ko kuwa akwai wani abin da nake mai wanda baya burge shi ne? Ko kuwa daman can baya so na ne? Umma, alfarman na tashi a gabanki ne yasa ya aure ni? Me yasa First Love zai min haka? Umma, me yasa bai ce min yana son ya ƙara aure ba? Wallahi ba zan hana shi ba, zan bar shi ya ƙara aure in dai zai ci gaba da zama da ni a matsayin matar shi da kuma kare kansa da aikata zina." Ta ƙara faɗa cikin wani gunjin kuka tana sulalewa jikin Umma, ita kanta Umman kukan take cikin zuciyarta. Umma ɗago da fuskarta ta yi tana girgiza mata kai lokaci ɗaya tana faɗin, "A'a ɗiyata, ki daina kuka, bari kuka," take faɗa tana share mata hawaye cikin wani irin ɗacin zuciya. Zaina ta ci gaba da faɗin, "Umma, dadiro fa First Love dadiro ya ajiye har ya yi mata ciki. Zuciyata na zafi kamar zan mutu, ina jin kamar ba zan ƙara rayuwa ba. Ba ni da kowa Umma, mahaifana duka sun rasu, wa zan tunkara, wa zai tsaya min ga wannan jarrabawar rayuwar da ta faɗa min? Umma, ba ni da kowa," take faɗa tana kuka kamar ranta zai fita. Umma ta yi mata ƙuri tana kallonta cikin bayyana ɓacin ranta, ta saka duka hannuwanta ta tallafi fuskar Zaina tana faɗin, "Ɗago ki kalle ni nan, Halima." Ta faɗa cikin kakkausan murya. Jin Umma ta ambaci sunanta ya sa Zaina ta ɗago da jajayen idanuwanta da suka kumbura tana binta da kallo. Cikin nuna ƙauna da tausayi take faɗin, "Tunda kika taso na taɓa nuna miki wani bambanci da zaki ji cewa ba ni na haife ki ba?"
Ta faɗa tana kallonta. Girgiza kai Zaina ta yi, hawaye suna kwararan mata. Umma ta cije baki kafin ta ci gaba da faɗin, "To me yasa kike tunanin baki da kowa? Kalle ni nan Halima, kina da kowa. Ni Fatima ni ce uwarki, abban su kuma shine ubanki har gobe. Ki daina tunanin baki da wanda zai shiga lamarinki. Ni nan zan iya shige miki gaba a komai. Wallahi na ɗauke ki tun baki cika shekara 2 ba a duniya. Halima, na riƙe ki tamkar ɗiyar da ta tsaga jini na ta fito, ke da Zafira da Zarina. Ban taɓa jin ba ni na haife ku ba, ina muku kallon shaƙiƙan 'ya'ya ne. Saboda haka ki sani ba zan taɓa bari a cuci rayuwarki ba. Zan tsaya miki tsayin daka har sai Zainullahi ya sake ki." Dam! Gaban Zaina ya buga da sauri, ta ƙara ware idanuwanta kan Umma kafin ta zaro ido cikin dashashshiyar murya tana faɗin, "Ya sake ni kuma, Umma?" Sakin fuskar ta Umma ta yi, ta miƙe tana faɗin, "Tabbas sai ya sake ki. Ba zan yarda ki ci gaba da zama da mayaudari mazinaci irinsa ba. Ya baki takardarki, bayan kin gama idda kina karatunki Allah zai kawo miki wani mijin mai nagarta ki yi aurenki, amma ba zan juyar da kai ina gani ki ci gaba da zama da wannan wanda bai san darajar kansa ba, ballantana ya san darajar ki ba." Hangame baki Zaina kawai take bin Umma da kallo da wani bugawar numfashi haɗe da na zuciya lokaci ɗaya kuma da wani ƙaunar Umma da ƙimarta suka ƙaru a cikin idanuwanta. Tana tunanin a duniyan nan akwai masu hali irin na Umma, masu mai da ɗan wani nasu su ƙi nasu, masu bayyana laifin nasu saboda wani bare. Bata taɓa jin irin mai halin Umma ba, bata taɓa ji ba. Cikin mamakinta ta ƙara buɗe baki tana faɗin, "Umma, saki fa kika ce? First Love ba zai taɓa saki na ba, na sani." Da sauri Umma ta waigo tana faɗin, "Dolensa ya sake ki, ko yana so ko baya so." Kuka kawai Zaina ta ƙara saki kamar wacce aka daka. Umma ta cije baki tana faɗin, "Gwara ki yi kukan rabuwa da shi da ki zauna da shi ki ci gaba da kuka har ƙarshen rayuwarki, Halima." Daga haka ta fice daga ɗakin ta bar Zaina na wannan kukan. Kukan wani hali za ta shiga idan aka raba ta da First Love? Wata zuciyar ta ce mata, ke kuma sai ki zauna da shi kina kallon dadiransa, ta haihu kuma ya aure ta, ya haɗa ku gida ɗaya tare. In hakan ta faru ya zaki? Tuna haka ya sa sai ta ji kamar numfashinta zai ɗauke. Cikin ganin jirjiri ta miƙe ta faɗa bisa gado tana faɗin, "Ba zan iya jurewa ba. Allah gani gare ka, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Take faɗa tana wani gunjin kuka mai cin rai da kuma saka tausayi ga zuciyar mai sauraro. A can ɓangaren Haddir kuma, gida ya koma ya kwana cikin halin damuwa kamar yadda ta kasance a ɓangaren kowa da kowa. Gari na wayewa tun safe ko tsayawa karyawa bai yi ba. Duk kuwa nacin da Hajiya Mama ta dinka mai kan ya tsaya ya karya, bai tsaya ba, ya wuce asibiti. A daidaita ya hau zuwa asibitin tunda motarsa na wajen Zain. Kuma tun jiya da ya dawo ya yi ta kiran layinsa tun tana ringing baya ɗauka, daga ƙarshe sai ma ya ji ta a kashe. Ya shiga tashin hankali, da ƙyar ya ga safiya saboda zulumi, yana tunanin ƙila zai samu Zain ɗin a cikin asibitin, sai kuma ya je bai same shi ba. Kuma Dr. Peter ya tabbatar mai tun jiya bai saka Dr. Zain a cikin idanuwansa ba, kuma ga ma motarsa nan a harabar asibitin tun jiya ya bar ta bai dawo ya ɗauka ba. Haka ya tabbatar da cewa Zain baya kusa. Zuciyarsa ta fara rawa yana tunanin to yana ina. Tunanin zuwa gidansa ya shige shi, ko patient ko ɗaya bai tsaya dubawa ba, ya samu mai adaidaita ya hau zuwa Locust gidan Zain. Yana zuwa bayan ya sallami mai adaidaita ya fara buga ƙofar gate ɗin. Tanimu mai gadi ya zo ya buɗe mai, ganin shine yasa ya fara washe baki. Yana mai kirari, bai ma tsaya sauraron sa ba, ganin motarsa a harabar adana motoci ya tabbatar mai da Zain yana cikin gidan. Ko ta kan Tanimu mai gadi bai bi ba, ya nufi ƙofar da za ta sada shi da falon gidan har yana cin tuntuɓe. Tanimu mai gadi abin ya ɗaure mai kai, ganin irin wannan saurin da Haddir yake yi da kuma yanayin dawowar da Zain ya yi jiya ya tabbatar mai cewa ba lafiya ba. Haddir yana shiga falon gidan ya ji shiru, tun daga nan yake kiran sunan Zain amma sai ya ji shiru, hankalinsa ya ƙara tashi. Shi kuwa Zain yana cikin bedroom ɗinsa kwance cikin wani hali, yana jin kiransa da Haddir yake amma kuma ba zai iya tashi ba ballantana har ya yi magana, amma yana fatan Allah ya bashi ikon shigowa ciki domin yana buƙatar taimako. Allah ya karɓi addu'arsa domin kai tsaye bedroom ɗin ya nufa yana fatan Allah ya sa Zain yana ciki. Da farko knocking ɗin ƙofar ya fara yi, jin shiru ya sa ya tura ta Ta buɗe ya shiga yana wurga idanuwansa zuwa cikin ɗakin. Ikon Allah, sai idanuwansa suka hango masa Zain kwance cikin bargo ba yadda yake. Ya dunƙule a tsakiyar gado a cikin bargo. Hankalin Haddir ya tashi, da gudu ya ƙarasa kan gado ya ɗago Zain yana kiran sunan shi cikin tashin hankali, amma Zain baya iya magana. Jikinsa ya yi zafi, haƙoransa suna haɗuwa waje ɗaya, hawaye kawai suke zubo mai ta gefen kunnuwansa. Hankalin Haddir ya gama tashi ganin halin da ɗan uwansa kuma amininsa yake ciki. Cikin tashin hankali ya ɗago shi ya saka mai filo ya jingina yana bin sa da sannu. Toilet ya shiga ya ɗebo ruwan sanyi a ƙaramin baho, ya sako ƙaramin tawul ya zo yana goge ma Zain jikinsa daga kansa zuwa ƙirjinsa. Bayan ya saɓule vest ɗin da ke jikinsa, bai bar shi ba sai da ya ga jikinsa ya rage zafi. Kana Zain kuwa kansa kawai yake dafewa cikin azabar ciwo da raɗaɗi. Lokaci ɗaya yana zubar da hawaye masu zafi. Haddir na faman share mai, shi ma kamar yayi kukan yake faɗin, "Ka gani ko Zain, dama irin wannan lokacin nake jiye maka," yake faɗa shi ma yana share ƙwallon. Kwantar da shi yayi ya maida komai cikin toilet. Key ɗin motarsa ya gani nan saman gadon, ya ɗauka ya fice da gudu. Yana zuwa ya kunna motar ya buɗe ta ya shiga ya bata wuta. Cikin gaggawa ya wa Tanimu mai gadi hon ya buɗe mai gate ya fice daga gidan. Wani pharmacy da ke kusa da gidan ya je ya siyo magunguna da allurai da drip. Cikin gaggawa ya dawo ya zo ya saka ma Zain ruwan. Bayan ya yi mishi allurar ruwan, sai da ya saka mai wasu sinadaran abinci guda biyu ƙanana. Bayan sun ƙare ya saka mai babba guda ɗaya. Har da allurar bacci ya yi mai. Kafin lokaci kaɗan bacci ya kwashe shi. Sai lokacin Haddir ya numfasa, gefen gadon ya koma ya zauna yana kallon Zain yadda zufa ta fara keto mai, alamun zazzaɓi ya fara sauka. Remote ya ɗauka ya kunna mai AC saboda iska, ya koma ƙasan kafet ɗin bedroom ɗin ya zabga tagumi. Yana bin ɗakin da kallo, madubin ɗakin ya kalla shaƙe da kayan ƙawa na mata, ga jakunkuna da takalman Zaina. Kan gadon ma kayan baccinta ne, yana tunanin ƙila Zain ya ɗauko su. Yanzu ina amfanin haka, wa gari ya waya, da a ce Zain ya bi shawararsa da duk haka bai faru ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.